Masu kallon mu a channel ɗinmu ko kuma a page ɗinmu na Salinga Development Foundation. Assalamu alaikum, barkamu da warhaka, barkamu da saduwa da ku. Kuma muna ma dukkanin musulmin duniya barka da shiga wannan wata mai albarka, wata na yafiya, wata na kyauta, irin kyautar da ba a taɓa samun mai irin shi ba a duniya sai Allah. Wata dai wanda ana daraja ɗan adam, ana mishi kyaututtuka da dama, wani ya sani wani bai sani ba, sai in an je lahira zai gani. Wata ne na ciyarwa, wata ne na da makamantansu. Malamai suna ta karantar da mu cewa idan wannan wata ya zo, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana alkhairi da dama, wanda kuma shi yasa zaka ga duk musulmi a duniya suna koyi da fiyayyen halitta Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. In muka duba a ƙungiyoyi a duniya gaba ɗaya, idan watan Ramadan ta zo, musamman ka shiga social media, zaka riƙa ganin saƙonni na barka da juna da kuma tunatarwa ga alkhairai da ke cikin wannan wata. Ƙungiyoyi da dama suna sanya ainihin buƙatuwarsu ga al'umma. Mu ma a Salinga Development Foundation, duk shekara in ya zo, mukan sa account number ɗinmu ga waɗanda suke taimaka mana domin mu ma mu ba waɗanda suke buƙatuwa. Saboda duk shekara za ka ga mutane suna zuwa ofishinmu da ɗan buhunsu da kaza kaza, saboda an saba muna raba abinci, muna abu ne. Duk da 'yan shekarun baya yanayi da ake ciki a wannan ƙasa ta Najeriya, sai dai mu ce alhamdulillah. Amma dai ba a rasa nono a riga ɗan kaɗan, ko da dai mutum ɗaya muka samu muka ciyar, fa ni'ima, an rage. Saboda haka muna roƙon ga al'umma cewa waɗanda suka saba taimaka mana da kuma waɗanda su ma za su shigo sahun taimakawa, to ga account number ɗinmu na Salinga Development Foundation. Wanda kuma suka saba kawo mana ainihin abinci da sauransu, to sun san inda suke samu. Ga kuma namban wayan ainihin wakiliyarmu, wanda ita ce za a tuntuɓa don ba da abinci da dai abubuwan da ya sawwaƙa wanda za a ba ainihin mutane, wato Zulaiha Tahir. Da fata Allah shi taimake mu, Allah kuma shi ba mu sa'a. Sai dai ina son ƙara jawo hankalinmu, kar mutum kullum yana tunanin cewa to ai ni ban da shi, yanzu 1,000 fa gare ni. Wannan 1,000 idan da zaka cire ₦100 kaɗai a cikin shi ka yi sadaka da shi, wallahi Allah kaɗai ya san ladan da zaka samu. ₦100 ka ba wani ya zo wucewa ka ce malam gashi, kaga kana da 900 ko? To Allah sai ya ma wannan ₦100n nan da ka ba da, sai Allah ya albarkacin da 900n nan za ta zama wani abu daban. Saboda haka kar ka yi tunani ka ce to ai ni ban da komi, yanzu me zan tura musu a account ɗinsu? Ko ₦50 ka tura zai iya amfanin mu. Ba mu kaɗai ba, muna nufin al'umma. Da fatan Allah shi taimake mu, Allah ya sa dukkanin albarkatocin da ake samu a cikin wannan wata Allah ya azurta mu da shi. Mu yi amfani da wannan dama a wannan wata mu roƙi Allah ya kawo mana sauƙi a cikin wannan ƙasa tamu Najeriya. Mu roƙi Allah kuma akan shugabanninmu, Allah ya riƙo da hannunsu bisa adalci, mu kuma Allah ya ƙara mana haƙurin musu biyayya. Kar mu zage su, kar mu ci mutuncinsu, kar mu tsangwame su. Malamai sun ce mana babu addinin da ya ce a yi haka. Iyaka tsakaninmu da su addu'a, Allah, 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 ka ga shugabannin namu, Ubangiji Allah ka sa tausayi da imani a zukatansu, Allah ka cusa musu yin adalci. Shikenan, dama abin da ake buƙata kenan a shugabanci, adalci. Kowane ne yake shugabanci, adalci ake tunani, adalci ake so, adalci ake hange. Kuma shugabanci ɗin ya fara tun daga na gidanka ne, ka zama adali a gidanka. Amma mukan bar na gida sai mu hango na ƙasa. Well, abu ne mai kyau, amma dai mu yi musu addu'a Allah ya sa su zama adalai. Eh, kuma ina ƙara tunatarwa, al'umma da dama suna cikin wani, duk da alhamdulillah ban ji ana maganan abinci ya tashi ba a wannan wata. Babu mamaki Allah ya sa ruhin tausayi ga zukatan 'yan kasuwanmu, kuma Allah ya saka ma malamanmu da alkhairi, gaskiya sun jawo hankalin 'yan kasuwa sosai ta kowane ɓangare. Eh, so muna fata masu taimakawa kada a gajiya. Kar ka rena abin da za ka ba da. Mu a gurinmu babba ne, saboda al'umma wani ba shi da ta dabino, wannan wallahi wani ba shi da dabino da zai ci. Amma yau in ka sa mana ₦50, wancan ya sa ₦100, wannan ya sa ₦30, wannan ya sa ₦20, wannan ma ya sa mana ₦10, kafin ka ce me an samu abin da aka sama. Ku da kanku in kuka ga lokacin da za mu nuna yadda muke abun nan, waɗannan abubuwa da kuke gani yanzu na hotuna, ai na previous abubuwa da muka yi ne a Salinga Foundation, wanda yake mutane sun ji daɗi. Mutane sun ji daɗi.
To muna so wannan watan har zuwa sallah mu ta yi, mu ta yi, mu ta yi. Muna fata Allah shi taimake mu, da Allah kada a gajiya. Da fata Allah shi ba mu sa'a, mu sha ruwa lafiya.